Tamkar an buɗe famfo babba, in kun kai ku 100 sai kowa ya ƙoshi wallahi. Wannan matsayin manzon Allah ne, kuma annabin mu ne, annabin ceto, annabin rahama, annabi Muhammadu. Da haka in za a roƙi Allah, a sa manzon Allah a gaba. Duk mai buƙata ya kama kafa da manzon Allah ya ga taimakon Allah. Baka da abun za ka gaya ma Allah ya maka, yi kawai ima dan annabi Muhammadu. Ka ce Allah ya man dan hasken fuskar annabi. Allah ka tsaya man dan kaifin hankalin manzon Allah. Allah ka shige man gaba dan mu'ujizar annabi Muhammadu. Allah ka dafa man dan ƙaunarka da manzon Allah. Allah ka shiga mai saboda annabi Muhammadu. Ga bukatu Allah ka biya dan ƙaunarka da manzon Allah. Sai Allah ya maka. Kai waye kai? Ina ga aikin mummuna. Annabi fa tsarkakakke mai tsarkake dukkan al'ummarsa. Don haka san annabi shine mafita. To da haka manzon Allah an bashi komai, an bashi ceto, an bashi komai. Don haka a lahira din, a duk wanda ya rabota ya rabota da kuma san manzon Allah ne, ba aikin ka ba ne ba. Don haka babu lokaci, saboda ga malamai nan suna ta ko zira ido, a ba su dama su ma su faɗa abin da za su faɗa. To mu dama dai kolawa ne, ilimin namu na cikin cokali ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.